الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها فزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Bayan haka yan uwa, ina gabatar mana da gaisuwa ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji ta'ala a farko da ƙarshe, wanda cikin ƙaddarawarsa da hukuncinsa ya hukunta mu haɗu da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Alhamis, 21 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 4 ga wata na biyu a cikin shekara ta 2021 bayan miladiyar Annabi Isa, a wannan makaranta tamu mai albarka inda muka saba gudanar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan masallaci mai albarka da ke cikin Zamfo Plaza a unguwar Zamfo da ke tsakiyar birnin Abuja. Allah ka ƙara wannan gari albarka, ka ƙara tsare shi, ka ba shi kariya da ragowar garuruwan musulmi. Idan ba ‘yan uwa masu sauraro ba su manta ba, har yanzu dai muna cikin tafsirin ayoyin suratu Bani Isra'il, wanda a yau in Allah yadda za mu tashi faɗin Allah ta'ala, wa laqad karramna bani Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ta'ala ya ce walaƙad karramna bani Adam, kuma wallahi tabbas mun girmama ɗan Adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma wallahi tabbas mun girmama ‘ya'yan annabi Adam, wa hamalnahum, kuma mu ne muke ɗaukan su, fil barri, akan ababen hawa da suke tafiya a tudu, wal bahari, da kuma ababen hawan da suke tafiya a cikin kogi, wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mu ne waɗanda muke arzikta su daga dukkanin dangin daɗaɗan abubuwa, wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma lallai mun girmama su, mun ɗaukaka su akan da yawa daga cikin abubuwan da muka halitta, fifiko wanda yake mai nisan gaske. Wannan aya, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana magana ne kai tsaye ga ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yana gaya musu irin girmamawar da ya musu da mutuntawar da ya musu, domin su kiyaye matsayinsu a wajen Allah, su kiyaye matsayinsu a wajen ragowar bayin Allah. Kada su yi abin da za su zubar da girmansu da mutuncinsu a idan al'umma. Sannan kuma yana daga cikin manufar tunatar da su haka shine domin su ƙara jaddada godiyarsu ga Ubangiji ta'ala, wanda shi ya yi musu wannan ni'ima ɗin, in ba shi ba babu wanda ya isa ya musu irin wannan ni'ima ɗin. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ayar da wawul atafi, ya kuma biyo bayanta da lamul ƙasmi, ya ce, wala ƙad karramna bani Adam, ga kuma harafin ƙad wanda harfu taukidin ne. Wato, Allah ta'ala ya ce, wala ƙad karramna bani Adam, kuma wallahi tabbas mun girmama ɗan Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan Adam ta hanyoyi masu tarin yawa. Yana daga cikin hanyoyin da malamai suke kawowa ɗan Adam ya gane irin girmamawar da Allah ya yi masa, na farko ya fito ne ta tsatsan annaba Adam alaihi salatu wassalam, wanda annaba Adam ɗin nan falalarsa ta farko Da ta fara bayyana a duniya baya ga Allah ya halicce shi ba tare da uwa da uba ba, shine falala ta ilimi. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Karamci da girmamawa ta biyu da Allah ya yi wa mahaifinmu annabi Adam alaihi salatu wassalam shine asjada lahu mala'ikatahu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mala'ikunsa su yi wa annabi Adam ɗin sujjada wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Suratul Baqara, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, haka suratu Ali Imran, haka wannan, haka suratul A'raf, haka wannan sura da take gaban mu, suratu Bani Isra'il, da wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Sannan Ubangiji mai girma ɗaukaka ya girmama ɗan Adam ta hanyar ƙirar da ya masa. Ka kalla da kyau, babu halitta mai daɗin gani, babu wata halitta da ta ƙeru take da kyan gani a tsaye ko a zaune ko a kwance sama da halittar ɗan Adam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wattini waz-zaitun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wato lallai wallahi mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun zubi, cikin mafi kyawun sura. Shi isa babu wani ɗan adam da zaka gan shi baya da kyau. Sai dai kai a idanka ka iya ganin babu kyau, amma a idan wani kyakkyawa ne. Sai ka ga wani a idanka bai maka kyau ba, amma a gefe ɗaya sai ka ga wata tsaleliya, ita kuma ta ce in ba shi ba sai rijiya. Sai ka ga wata tasgaɗaɗɗiya tana tafiya a haka, da kuɗi kai a wajenka ba taimaka ba, amma wani yana nan in ba ita ba sai gaban titiri. Ita ɗin dai ita yake so, saboda ƙa'idar faɗin Allah ta'ala fata barakallahu ahsanul khaliqin. Haƙiƙa albarkatun Ubangiji mai girma ɗaukaka sun yawaita, wanda shi ne wanda ya fi kowa iya tsara halitta. Shi sa halitta ɗan adam ta fi ta kowa kyau. Sannan ka kalli injinan gudanar da rayuwa da Ubangiji ta'ala ya zuba wa ɗan adam, wanda bai zuba waninsa ba. Allah ta'ala da ya halicce shi, ya ba shi guzuri na hankali, ya ba shi guzuri na bakin magana. Wata halitta ce a cikin dabbobi ko ƙwari ko tsuntsaye kaga tana magana? Sai ɗan adam. Ya ba su kunnen da za su ji, saɓanin ragowar halittu, ko da sun ji ba maganarka suke ji ba, sai dai ihunka su ji, kamar salin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kawai abin da su suke iya ji kenan. Amma kai sai ka zauna a gaban BBC ka saurara minti 30, ka koma BOA minti 30, ka tafi Freedom minti 40, ka tafi kaza, ka tafi kaza, kana ji kana gani. Ka zauna a makaranta kana sauraron ilimi awa 1, awa 2. Wannan dukkanin su karamci ne na Ubangiji ta'ala da yawa ɗan adam. Sannan ya fitar da shi cikin tsarin kyakkyawar rayuwa, ya masa arziki da uwa, ya masa arziki da uba, ya masa arziki da zuri'ar da ya fito daga ciki, wa fasilatul lati tu'wi. Zuri'ar fasilatuhu lati tu'wi, zuri'ar da ya fito a cikin ta. Waɗannan dukkanin su girmamawa ce ta ɗan adam. Ba za ka san Ubangiji mai girma ɗaukaka ya girmama ka, ya karrama ka ba da yayo ka, ya maka arzikin ka fito ta tsatson uwa da uba, sai ka nemi wanda aka ce ba a san baban shi ba. Ka je ka ji irin bakin cikin da yake ciki a cikin zuciyarsa, ka ga yanda yake abin kyama a cikin al'umma. Kaga ashe kenan kai da Allah ya ka da uwa da uba, wannan ba karamar girmamawa ce Ubangiji ta'ala ya maka. Uwa uba kuma Ubangiji ta'ala sai karrama jinsin ɗan adam da addini. Shi yasa a cikin ɗan adam ɗin duk da Allah ta'ala ya haɗa musu waɗannan ni'imomi na gama gari, musulmansu da kafiransu, to kuma sai ya ware wasu a ciki sai ya ba su addini. Ba ƙaramin karamci ba ne ba, ba ƙaramin girmamawa ba ne ba Allah ya zaɓe ka ya sanya ka cikin musulmai. A cikin musulman kuma Allah bai bakka hannun ‘yan tasha ba, sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya barka hannun ahlus sunna, waɗanda za su ce maka ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai daga ganin nutsuwarsu ka san wahayin Allah suke karantawa. Amma idan ka je hannun ‘yan buge-buge, ka je hannun ‘yan tasha, ka je hannun su ɗan tamore, yana ma magana yana yin karo kamar rago. Wannan babu wata ni'ima a ciki. To shine Allah ta'ala ya ce, wala qad karramna bani Adam. Kuma wallahi tabbas mun girmama ɗan Adam.
Allahn da ya halicce ka da kansa yake rantsuwa, yake tabbatar maka da cewa ya gama maka kowane irin girma. To yanzu me ya rage maka? Ka mutunta kanka, ka girmama kanka ta hanyar bin Allah, ta hanyar riko da dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, ta hanyar bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine cikar girmanka da darajarka. Amma duk mutumin da ba zai bi Allah ba, duk mutumin da ba zai kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, to zaka samu wato ainihin yana cikin mafi ƙasƙancin rayuwa. Wannan girman duk zubewa yake a tattare da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Dan adam yana cikin asara, yana cikin kaskanci, babu maganar wannan girma da ake faɗa. Wane ne zai samu wannan karamci da girmamawa? Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka yi wasici da haƙuri, kuma suka yi wasici da gaskiya. Waɗannan su ne waɗanda za su samu karamcin Ubangiji mai girma ɗaukaka, su ne za su cancanci girmamawar Allah subhanahu wa ta'ala. A gaba Ubangiji ta'ala ya gaya wa ɗan adam ni'imar da ya masa ta gaba, ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. Kuma mu muka ɗauke su akan ababen hawa, ababen hawan da suke tafiya fil barri akan tudu na ƙasa, wal bahari da waɗanda suke tafiya a cikin manya-manyan koguna, kai har da ma waɗanda suke tafiya a sararin samaniya. Dukkanin waɗannan Ubangiji mai girma ɗaukaka shi ya ɗora ɗan adam a kai. Kai ka san in ba huwa cewar Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, ba yanda za a yi raƙumi ya tsugunna ka haushi. Wannan Allah ne ya ƙasƙantar da shi akan sai ya tsugunna ya je ƙasa sannan ka hau kuma ya miƙe da kai. Kuma kai ta bashi umarnin da kaga dama, gashi dabba, gashi mara hankali, gashi baya ji, gashi baya sauraron me kake cewa. Amma Allah ya baka ikon ka sarrafa shi. In ba huwa cewar Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, bayan da za a yi doki, in garman doki ya yadda ka haushi, ko alfadari, ko sa, tunda shanu ma ana hawan su, wa min al'an'ami hamulatan wa farsha. Bayan da za a yi su yadda kai musu laftu na kayan abincin da kake ɗauka, suke kai maka wuraren da kai in ai aka ce ka ɗauka ka kai da kanka ba za ka iya kaiwa ba sai da wahala irin ta rai. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. To shine Allah ta'ala yake gaya maka cewa shine wanda ya huwace maka waɗannan ababen hawa kake iya sarrafa su. To ba wai iyakacin su kaɗai ba, a cikin irin ababen hawan da kake iya hawa akan tudu, Ubangiji ta'ala ya ci gaba da modernizing, ya maka keke, ya maka babur, ya maka mota, mota iri-iri, wata salon, wata kuma jeep. Haka zaka hauta kai ta yawo inda ka ga dama. Ya maka jirgin sama wanda zai ɗaga ka daga ƙasar ya kai ka sama ya sauke ka cikin ƙanƙanin lokaci irin inda ka nufa. To waɗannan dukkaninsu girmamawa ce Ubangiji mai girma ɗaukaka ya maka. Wato wannan duk abin da yake nuna maka cewa a cikin kowane al'amari da kake gudanarwa, a cikin kowane abu da kake mu'amalantarsa a duniya, kasancewa akwai ayar da take nuna maka ya cancanta ka gode wa Allah. Wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu rabb. A cikin komai Ubangiji ta'ala ya sanya maka wata alama da take nuna maka tabbas Allah shi shi kadai ne. In ba shi ba, ba mai iya yin wannan aiki. To shine Allah ta'ala ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mu ne waɗanda muka ɗauke su, muka ɗora su akan ababen hawan da suke tafiya akan tudu, wal bahari da waɗanda suke tafiya akan kogi, wa razaqnahum min at-tayyibat. Allah ta'ala ya ce mu ne waɗanda muka arzukta su daga dangin daɗaɗan abubuwa. Wasu abubuwan noma su ake yi, wasu abubuwan shuka su ake, wasu ma daga jikin dabbobi, kamar nonon dabbobi kuke tatsa ku sha ku ji daɗi. Dukkanin wannan arzikin Allah ne. Ya muku shine domin ku gode masa, domin kuma ku ƙara jaddada imani da shi, ku tsananta ibada a gare shi. Allah ta'ala ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma muka fifita su akan da yawa daga cikin abin da muka halitta, tafdilan fifitawa wacce take mai nisan gaske. Da gabar wannan ayar ne malamai suke cewa ashe dan adam yafi kowace halittar Allah ta'ala falala. In kaga ya dawo da kansa baya da Allah ya ce ala kathirin mimman khalaqna, da yawa daga cikin abin da muka halitta, kaga wannan ya nuna cewar a cikin halittar Allah din akwai waɗanda suka fi wasu falala, akwai waɗanda suka fi wasu fifiko. To idan kaga ɗan adam ya dawo baya Har wata halitta ta fi shi falala, ta fi shi fifiko, to saban Allahnsa ne ya kai shi. Saban Allah yakan sa dabba ta fi ɗan adam mutunci. Dabba ta fi ɗan adam falala a wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba yanda za a yi al'umma su ringa yaɗa alfasha a tsakaninsu, ana yawaita zinace-zinace a cikin al'umma, face sai Ubangiji ta'ala ya ɗauke albarka a cikin wannan al'umma ba. Ya ce wallahi laulal baha'imu ma umtiru. Ya ce wallahi da ba dan dabbobi ba ma ko ruwan sama ba za a yi musu ba. Kaga a nan wajen dabbobi sun samu fifiko ne akan ɗan adam saboda ɗan adam ya kaskantar da kansa, ya ƙi bi Ubangiji mai girma ɗaukaka. Amma inda zaka bi Allah, hatta mala'iku da Ubangiji ta'ala ya wasafa su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ko su ba su kai ka falala a wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Amma in kaga kayi baya, to kai ka mai da kanka baya. Allah ta'ala ka kare mu. Aya ta gaba Allah ya ce mu.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce yawma nad'u kulla unathin bi imamihim, yinin da za mu kira kowane jinsi na mutane bi imamihim da limaminsu. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, dukkanin wanda aka bawa littafinsa na aiki da hannun damansa, fa ula'ika yaqra'una kitabahum, waɗannan su ne za su karanta littafinsu suna masu jin daɗi da farin ciki, wala yuzlamuna fatila, kuma da ɗai ba za a zalunce su ba gwargwadon zaren da ke jikin ƙwallon dabino. Wa man kana fi hadhihi a'ma, amma kaga wanda ya kasance a wannan rayuwa ta duniya yana makaho ga barin bin Allah, fa huwa fil akhirati a'ma, haka zai tashi a yinin gobe alkiyama yana makaho, wa adallu sabila, kuma ya bace wa tafarki. Wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya mana irin halin da mutane za su tashi a yinin gobe alkiyama, da jagororinsu da waɗanda suka bi a gidan duniya, haka Ubangiji mai girma ɗaukaka zai tashe su a tare. Shine Allah ta'ala ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yinin da za mu tashi kowace al'umma mu kira ta tare da jagoranta, tare da limaminta. Yawma nad'u ɗin nan na'atinta yana nufin shine ranar tashin alkiyama. Nad'u kulla unasin, kowane jinsi na al'umma, bi imamihim. Abdullahi dan Zaid yake cewa abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake nufi da nad'u kulla unasin bi imamihim ay bi kitabihim, wato Allah ta'ala zai tashi kowace al'umma da littafinta. Idan aka tashi a yinin gobe alkiyama, haka za a kira kowace al'umma da sunan littafin da aka tura mata. Mutanen annabi Nuhu a kiraye su da sunan littafin da Allah ya ba su, mutanen annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Musa a kira su ahalat Taura, mutanen annabi Isa ahalal Injil, mutanen annabi Dawud ahalal Zabur, mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ce ina kuke ya ahalal Qur'an, ina kuke ma'abota alqur'ani. To a lokacin ne waɗanda suka yi imani da alqur'ani, suka karanta alqur'ani, suka iya jan ayoyin alƙur'anin daidai, sai su amsa kiran Allah. Amma kaga waɗanda za su zo ayar suratul insan kaɗai suna bankarata, Allah ya ce wa hadainahu najdan, shi yana inna hadainahu najdan, ya ce zai tashi a cikin ahlul qur'an wannan. Fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Ayar Ali Imran tana gwara kan ɗan adam ya kasa faɗa, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ita kaɗai fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kalmomi guda biyar su gagari ɗan adam iya karanta su a cikin Alƙur'ani. Ai kasan aka tashi kiran ahlul Qur'ani sai sori, sai dai mu ce maka sorin ka wallahi. To yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, haka Allah zai kira ahlul Qur'an da alqur'aninsu. To kai kuma da baka da alqur'anin, ba alqur'anin, ba hadisin, ba komai, Sai ihu kadai, to ya za ka tashi a cikin ahlul Qur'an? Abinda ka iya sai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka tashi a cikin ahlul Qur'an? Abdullahi dan Abbas a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da Ubangiji ta'ala yake nufi yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ya ce ai abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake nufi shine kitabu a'malihim. Wato a yinin gobe alkiyama za a kira kowane mutane da littafin ayyukansu. Wato Ubangiji mai girma ɗaukaka zai tashi kowane ɗan adam da abin da ya aikata a cikin littafinsa, sai a bashi ya tashi da shi a yinin gobe alkiyama. Tunda duk aikin da muke aikatawa kowa yana da rijistar aikinsa. Kowa Allah ta'ala ya taskace masa aikinsa, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu kuke aikatawa to mun kididdige shi fi imamin mubin, ai fi kitabin mubin. Mun kididdige shi a cikin littafi wanda yake mai bayyana komai, ba wani wanda ba shi da rijistar aikinsa. To shine a yinin gobe alkiyama Allah zai tashi kowa da littafinsa. Waɗanda suka saba wa Allah suna ganin an fara rabon littafi hankalinsu zai tashi, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa wudi alkitab, a yinin gobe alkiyama za a ajiye littafin kowa, wa taral mujrimina, a wannan yini din zaka ga mujrimai mushfiqina mimma fihi, suna cikin halin tashin hankali da damuwa da tsoro saboda irin abin da za a tona musu a cikin wannan littafin nasu. Wa yaqulun, zaka ji suna cewa ya wailatana mali hadhal kitab, wayyo kai can mu, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya iya daga kafa ya kauda kai gabarin babban zunubi ko ƙaramin zunubi, komai sai da ya kididdigo. Wa wajadu ma amilu hadira fala yuzlimu rabbuka ahada. Allah ta'ala ya ce za su ga duk abin da suka aikata a halarci a gare su, kuma Ubangijinka da ɗai ba zai zalunci kowa ba. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake nufi da yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ai abin da yake nufi shine kowace al'umma za su tashi bi imamihim, wanda wato ainihin ya atammuna bihi, za su tashi a ƙarƙashin wani shugaba da suke koyi da shi. Haka Allah ta'ala zai tashi waɗanda suka bi annabawa a ƙarƙashin jagorancin annabawansu, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa likulli ummatin rasul, kowace al'umma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko mata manzo, fa iza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamu. Wato idan manzansu ya zo musu a yinin gobe alkiyama, qudiya bainahum bil qisti, sai ai hukunci tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamuna, da dai ba za a zalunce su ba. Kaga wannan shine ma'anar yawma nad'u kullu wato ainihin unasin bi imamihim, ai imamuhum alladhi ya'tammuna bihi, limamin su wanda suke koyi da shi. Haka idan sun zamanto kafirai ne ko sun zamanto suna ƙarƙashin jagorancin wani shugaba na ɓata, to haka shi ma zai ja su. Annabawa su ja ‘yan tawagarsu zuwa ga aljanna, waɗanda suka ɓatar da mutane su ja ‘yan tawagarsu zuwa ga wuta. Allah ya faɗa akan Fir'auna, ya ƙudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar bi'sal wuridil mawrud. Zai ja tawagar al'ummar sa yinin gobe alkiyama ya kai su wutar jahannama. Allah ta'ala ka kare mu. A gaban Ubangiji ta'ala ya ce faman utiya kitabahu bi yaminihi, dukkanin wanda aka bashi littafinsa bi yaminihi a hannun damansa, fa ulaika yaqra'una kitabahum, waɗannan za su karanta littafin su ai suna masu jin daɗi da walwala da farin ciki. Shine abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake faɗa a ayoyin da ke cikin suratul Haqqa. Allah ta'ala ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya ya laitaha kanatil qadiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Wato na'am, fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah ta'ala ya ce wanda aka bawa littafinsa a hannun damansa fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, haka zai fito cikin ƴan uwa yana cewa ha umqra'u kitabiya, ku zo ga littafina, ku zo ku taya ni karanta littafina. Ko a gidan duniya ne ka je ka aka kafa jarraba a makaranta, ka fito ka samu first class, ya kake ganin yanda kake ga ƴan uwa? To haka alkiyama dan adam zai ringa ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya, tabbas ni ina da tabbatin cewa na gama da hisabi, na haure.
Fa huwa fi 'ishatin radiya. Haƙiƙa zai rayu a cikin wata rayuwa wacce take yardajjiya. To shine fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ta'ala ya ce amma fa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum, za su karanta littafin su suna masu farin ciki, wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su gwargwadon zaren da ke jikin ƙwallon dabino ba. Wato wannan mubalaga ce ta yanda yake nuna maka cewa Ubangiji ta'ala baya zaluntar bayansa, wala yuzlimu rabbuka ahada. A gaba Allah ta'ala ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma, amma kaga wanda a wannan rayuwar duniyar ya kasance ya makancewa gaskiya, a nan a'ma ana nufin wanda ya makancewa gaskiya, ba wai mai cutar makanta ba, ba wanda yake da makanta ta ida ba, a'a, wanda ya makancewa gaskiya, baya bin Allah, baya sauraron saƙon littafin Allah, baya bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gaya masa gaskiya ya ƙi bi, fa huwa fil akhirati a'ma. Haka zai tashi a yinin gobe alkiyama yana matsayin makahon da ya makancewa gaskiya. Ma'ana wannan yake nuna cewa a duniya ake samun shiriya sannan a shiga aljanna. Duk wanda ya bata a duniya ba zai je lahira ya ce yanzu kuma na zo neman shiriya ba. Bai da wannan dama din. Shine fa huwa fil akhirati a'ma, zai tashi a yinin gobe alkiyama yana matsayin makaho wanda ya makancewa gaskiya, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa ayoyin da ke cikin suratu Taha, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya juya wa saƙonmu baya, in ji Ubangiji ta'ala, haka za mu rayuwar da shi a duniya cikin hali na ƙasƙanci da wulaƙanci. Wa huwa fil akhirati a'ma, a yinin gobe alƙiyama kuma ya tashi makahu. Qala, ya buɗi baki ya ce, rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ma, ya ka tashe ni makahu, wa qad kuntu basira, alhalin a duniya ina gani tangararau. Allah ya ce da shi, kazalika atatka ayatuna fanasitaha, kamar haka ayoyinmu suka zo maka kai fatali da su. Fanasitaha ai bi ma'ana fataraktaha amdan, karabu da su da ganganci. Kazalika al-yawma tunsa, ai ba kazalika al-yawma tutraku fil ama, kai ma haka yau za mu baka cikin makanta. Shine abin da Allah ta'ala yake nufi a nan wajen, wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, kuma zai kauce wa tafarki. Allah ta'ala ka kare mu. Aya ta gaba Allah ya ce mu.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa in kadu la yaftinunaka, babu shakka lallai sun kusa kiris su fintintine ka anil ladhi auhayna ilaika, dangane da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, litaftari alaina ghairu, domin su ruɗe ka ka ƙirƙiri wani abu wanda ba shine muka saukar maka ba akan mu. Wa idhan lattakhazuka khalila. Allah ta'ala ya ce da sun yi wannan nasarar, to da ku tabbas sun riƙe ka a matsayin masoyi. Walaula an sabatnaka, kuma wallahi da ba dan an sabbatnaka, da ba dan mun tabbatar da digadiganka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim, tabbas lallai ka kusa ka karkata zuwa gare su shay'an qalila, ka karkata gare su karkata yar kaɗan. Idan la'azaqnaka dhi'fal hayati, idan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat. In kwa da haka ta faru, lallai da mun ɗanɗana maka rubin azabar rayuwa guda biyu, wa dhi'fal mamat, da rubin azabar mutuwa guda biyu, thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka taɓa samun wani wanda zai taimake ka ba a wajenmu. Waɗannan ayoyi Ubangiji mai girma ɗaukaka yana ba mu labarin wata yaudara da mushrikan Qurayshawa suka ringa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma a wannan lokacin zuciyarsa ta kwaɗaitu sallallahu alaihi wasallama akan ya ga waɗannan al'ummar tasa sun musulunta. Ba shi da buri illa ya ga waɗannan dangin nasa sun musulunta.
Sun karɓi saƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka. Yana ƙaunar a ce suna cikin ‘yan sahun farko waɗanda za su amsa saƙon Ubangiji ta'ala su shiga aljanna. To, tunda yana cikin wannan yanayi, yana bin duk hanyoyin da zai bi ya ga sun musulunta, su kuma sai suka ringa ƙoƙarin su ga sun sauke shi daga kan addinin da Ubangiji ta'ala ya ɗora shi a kai, har ma suna ƙoƙarin kawo wani diversion a cikin addini, cewar a raba addinin gida biyu, yau a bauta wa Allah, gobe kuma a bauta wa nan Allah. Suka ringa rudar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗannan kalmomi nasu. To tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama kariyar da yake samu daga wajen Allah ce, sai Ubangiji ta'ala ya bashi kariya. Kariya ta farko da Ubangiji ta'ala ya fara bashi shine Allah sai ya cire masa damuwar da yake da shi a kansu cewa dole sai sun musulunta. To tunda ya fita daga cikin wannan yanayi na damuwar dole sai sun musulunta, kaga yanzu babu maganar su ruɗe shi. To shine Allah ta'ala yake gaya masa ni'imar da ya masa da rahamar da ya masa a cikin waɗannan ayoyi ɗin, da yanda ya kare shi ga barin yaudarar Qurayshawa da sun ja shi ya kaucewa abin da Ubangiji ta'ala ya saukar masa, to da sun kai shi sun baro. To amma tunda Ubangiji ta'ala ya ba wa annabinsa kariya, to yanzu gaba ɗaya fita daga sha'aninsu, shine sai ake ba shi labarin abin da ya faru. Shine Allah ta'ala yake cewa wa in kadu la yaftununaka anil ladhi awhayna ilayka. Sun kusa kirs yake ya rage, lallai babu shakka su fitine ka dangane da abin da muka ringa maka wahayi akai zuwa gare ka, litaftari alaina ghairu, domin ka ringa kirkirar wani abu akan mu ka ringa faɗa wanda ba mu muka saukar maka ba. Sun kusa sun hada dukkanin makircin da za su yi su koya maka wannan, amma tunda kana da isma daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka, Allah ya kare ka. Shine Allah ta'ala ya ce wa idzal lattakhazuka khalila. Da sun samu sun rufta ka sun yi wannan nasara din, to a lokacin za su ɗauke ka cikakken masoyi. Yanzu ko da ba su samu nasara ba, to kin ka suke yi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walaula an sabbatnaka, Allah ta'ala ya ce wallahi da ba dan mun tabbatar da zuciyarka da digadiganka ba, mun yi riko da al'amarinka ya ma'aikin Allah, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Kiris ya rage ka karkata zuwa gare su karkata yar kaɗan, har sun fara sa maka shubha. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya zo ya ƙarfafe ka da Ruhul Qudus, wa ayyadnahu bi Ruhil Qudus. Allah ya ƙarfafe shi da mala'ika Jibril. Ba su samu wannan nasarar a kansa ba. Shine Allah ta'ala ya ce idzal la'azaqnaka bi'fal ayat. In kwada sun yi nasara a kanka sun mai da sun karkatar da kai ga addini, to da Allah zai baka ninkin azabar rayuwa. Duk wanda ya karkata ga addini Allah zai azabtar da shi tun a duniya. Ubangiji ta'ala zai hana shi sakat, zai sa ya zamanto baya samun nutsuwar zuciya. Wa bi'fal mamat, haka kuma Ubangiji ta'ala zai masa ninkin azaba lokacin mutuwarsa. Ubangiji ta'ala ya ce summa la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka taɓa samun wani wanda zai zo ya ƙwace ka ba. Wato wannan yake nuna wa bawa cewa duk sanda ya shiga cikin komar Allah, to babu lauyan da zai ƙwace shi. Babu wani dan human right da zai zo ya ce ai ni dan kare haƙƙin dan adam ne, Allah na zo in kare haƙƙin wani. In kana so haƙƙinka ya karu, ka ba Allah kawai. Ba mai kare haƙƙinka a wajen Allah lokacin da ya kama ka ka saba masa. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura inna akhdahu alimun shadid. Allah ka kare mu. Aya ta gaba Allah ya ce mi.
وإن كادوا ليستفزونك من وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Allah ta'ala ya ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ard. Lalle babu shakka kirs ya rage su tunzura ka ga barin wannan garin naka na Makka. Li yukhrijuka minha, domin su fitar da kai daga cikin garin Makka. Wa idhal la yalbathuna khilafaka illa qalila. Inda ku sun yi nasarar korarka daga Makka, wallahi ba za su taba zama a cikin Makka su rayu ba sai dan kankanin lokaci. Suna korarka Allah zai shafe su. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Allah ya ce haka al'adar mu take akan waɗanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko kafin ka daga cikin manzanninmu. Wala tajidu li sunnatina tahwila, kuma ba za ka taɓa samun mun canja al'adar mu ba. Wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka Yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ni'imar da ya masa, da yanda ya ƙara haƙurtantar da zuciyarsa a lokacin da Ƙuraishawa suke tunzura shi, suke zaginsa, suke cin mutuncinsa, suke ta ƙulle-ƙullen yanda za su ko su fitar da shi daga Makka, ko su kama shi su ɗaure, ko ma su kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka aw liyuthbituka aw yakhrujuka aw yaqtuluk. Ka tuna lokacin da suke ta ƙulla makirci iri-iri domin su kama ka su ɗaure, ko su kashe ka, ko su kore ka daga garin Makka. To Allah ta'ala yana hakaitowa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan yanayi din. Tunzirin da suka ringa masa har ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Makka ta fita daga cikin ransa. Wannan shine dalilin da yasa ya taka kafa ya tafi Ta'if neman taimako da agaji da mafaka wajen zama. Ya je tarar da matsalar da ke Ta'if ta fi ma matsalar Makka. Ba gidan mai unguwar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai zagaya a Ta'ifa ba. Ba gidan wani dagaci da bai je ba, ba gidan wani hakimi da bai je ba, ba gidan wani babba mai faɗa a ji a Ta'ifa da manzan Allah bai je ya gabatar da kansa ba tsawon kwana 3. Haka ya ringa yawo lungu-lungu a Ta'ifa. Duk inda ya je sai su yaudare su ce ba komai ba komai, a sannu da zuwa, ba da yan gidan Banu Hashim ba ne ba kai, ai muna da alaka da ku, ba komai ba komai. Suka shirya taro. Manzo Allah hankalinsa ya kwanta, taro ne na a karɓe shi a taimake shi, ashe taro ne da aka kira ƴan jagaliya, irin wawayen nan da idan shugabansu ya zuga su su ce kowaye, irin su aka tara. Suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsiye, aka ringa jifansa har sai da ya bar cikin garin Makka, da shi da Zaid ibn Haritha, sai da aka fasa diga-diginsa sallallahu alaihi wasallama. Zaid ya ce ina tuna lokacin da aka fasa diga-digin kafar Annabi sallallahu alaihi wasallama, jini yana zuba, haka muka baro Ta'ifa a kafa. Huffin da ke kafar Annabi sallallahu alaihi wasallama, fata hubbin sai da ta dankare da fatar kafarsa saboda jini. Ce sai da muka samu wurin zama sannan na ringa sa ruwa ina ɗaye ta daga kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya dawo Makka, yana zuwa bakin Makka masu taron ganuwa suka ce an ba mu izinin kaka shigo cikin gari, an cire citizenship ɗinka. Kaga wannan duk tunzura ce na a fitar da shi daga garin Makka. To shine Allah ta'ala ya ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ard, ko shakka babu kirsi ya rage su ci nasara wajen tunzura ka su fitar da kai daga cikin wannan garin naka na Makka. Yanda manzo Allah yake ƙaunar Makka, ku tuna ranar da zai hijira, ganuwa ta ƙarshe da manzo Allah ya bari a garin Makka, sai da ya jo ya kalle ta cikin takaici da ban tausayi da ban kwana irin na masoyi da abin da yake so, ya ce ya Makka wallahi innaki la habbu biladillahi ilai. Ce yake Makka wallahi ki sani cewa duk garin da Allah ta'ala ya halitta a duniya ba garin da nake so sama da ke. Kin fi kowane garin Allah soyuwa a cikin zuciyata. Ce wallahi da ba dan mutanenki matsin lambar siyasa sun fitar da ni daga cikin garinki, daga cikinki ba, wallahi da ba zan fita daga cikinki ba. Shine Allah yake hakaito mana wannan labari din. Yace sun kusa su tunzura ka liyakhrujuka minha, domin su fitar da kai daga cikin wannan gari din. Wa idhal la yalbathuna khilabaka illa qalila. Allah ta'ala ya ce inda sun samu nasara, bakin cikin su yasa ka bar Makka, ba wai har sai da Allah ta'ala ya cika lokacin hijira ka bar Makka ba, wallahi da ba za su ƙara rayuwa a bayan ka ba sai dan kaɗan. Wannan ya nuna ashe zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka kariya ne ga Qurayshawa. Shi suna ta ƙoƙarin su ballo wa kansu matsala, shi kuma Allah yana lallashinsa don tausayi a gare su. Inda sun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya bashi izinin hijira iya matsintawan lamba su ce kadai yasa Annabi ya fushi ya kaura ya bar Makka, to da Allah ya shafe Makka. Shine wa idzal la yalbasuna khilafaka illa qalila. Ba za su taba zama a bayanka ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Haka Allah yake yi. Wasu ya ba su kwana ɗaya rakkan. Mutanen Annabi Lutu da suka kori Annabi Lutu da garinsu, me Allah ya ba su? ‘Yan awanni ya ba su, inna maw'idahumus subh, alaysa subhu biqarib. Mutanen Annabi Salihu kwana 3 kaɗai Allah ya ba su, Samudawa kwana 7 kaɗai Allah ya ba su. To haka su ma Qurayshawa ‘yan ƙanƙanin kwanaki Allah ya ba su. To kuma fa a haka ma fa ba tsira suka yi ba.
Da Allah ya ce la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba za su rayu a bayanka ba sai ɗan kaɗan. Duk wani wanda ya matsanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lamba lokacin da yake Makka bai ƙara shekara 2 ba bayan barin Annabi a Makka. Shekara 1 da wata 7 kacal Allah ya haɗa su ala ghairil mi'ad a yaƙin Badar, aka ragargaji na ragargaza, aka maida wasu bayi, aka kashe wasu. Duk wani jijjiɓe ɓan arne da nauyinsa ya kai a arnanta sai da ya mutu a Badar. Kowanne sai da aka kashe shi a Badar. Kaga wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba za su taɓa rayuwa a bayanka ba sai ɗan kaɗan. Shi sa wallahi ya ƴan uwa, duk wanda ɗabi'arsa shine dirfafar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallahi wannan babbar alama ce, jaddanja ce da take nuna rayuwarsa ta zo ƙarshe. Ba wani wanda ya taɓa taɓa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba wani wanda ya taɓa bayyana alfasha da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi face sai kaga rayuwarsa ta zo ƙarshe. Alamar lalacewar ɗan adam, alamar ƙarshen fuka-fukin ita tururuwar, tunda an ce idan tururuwa ta tashi lalacewa fuka-fiki take, to shine ya bayyana ƙiyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace irin siga. A lokacin ne zai fara ɗanɗanar kuɗarsa. Wannan al'amari ne haka Allah ya tsara duniyar a kai, ‘yan zamaninsa ba su sha ba, waɗanda suka biyo bayansa ba su sha ba. In kana so ka ga ƙuncin rayuwa, taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ne Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ɗauke maka ‘yanci. Yanzu ne Allah ta'ala zai sa maka takunkumi, ya dakatar da komai naka, rayuwarka ta fara shiga cikin hatsari da bala'i. Wani al'amarin a bayyane yake, ka auna akan duk wani maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka auna akan duk wani wanda yake da ɗabi'a ta cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi a ɓoye, wannan ba a sani ba, tsakaninsa da ubangijinsa ne, amma daga ranar da haukansa ya kai ya bayyana, to daga ranar ƙarshensa ya zo. Saboda ƙa'idar faɗin Ubangiji ta'ala a wannan ayar, wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Haka al'amarin yake, ba wanda zai taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam face al'amuransa sun zo ƙarshe. Daga nan zai ga taɓarɓarewa a rayuwarsa. Allah ta'ala ka kare mu, Allah ka bar mu da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan ita ce al'adar mu akan waɗanda muka aiko kafin ka min rusulina, a cikin manzanninmu. Haka ɗabi'ar take, duk wanda Allah ya aiko annabi zuwa gare shi, ya taɓa wannan annabin, ya ɓata wannan annabin rai, to ba zai ƙara samun tasiri a rayuwarsa ba. Alama ce da take nuna cewa ƙarshensa ya zo. Yanzu nan Allah zai dambara shi, zai halakar da shi. Wala tajidu li sunnatina tahwila. Allah ya ce ba za ka taɓa samun mun canja al'adan nan tamu ba. A da haka muka yi, a yanzu ma haka muke yi, a gobe ma in akwai mai yi Allah ba zai canja ba. Haka ka'idar take, wa in uttum udna, in kun dinga mun dinga, in ji Allah. Kai yayi maka. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ka saba, ka cika alƙawarin sai cika maka, ka saba ya saba maka. Wannan aiki sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. Aya ta gaba Allah ya ce
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعث ربك مقاما محمودا.
Wa min al-layli.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق.
وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Dan ƙara maimaita wannan ayar.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Akwai mutanen Kano a nan za su zo su ƙara jin wannan ayar.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Malaman Kano da limaman Kano suna so su ji wannan ayar.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Karanta wa Gwamna Ganduje zai ji shi ma.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
To su ma ‘'yan kogo suna so su ji wannan ayar.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ta'ala ya ce aqimis salata, ka tsaida sallah ya ma'aikin Allah, biduluki shamsi, a lokacin da rana ta yi zawali, ila ghasaqil layl, zuwa ga lokacin duhun dare, wa qur'an al-fajr, da kuma lokacin karatun alfijir. Inna qur'an al-fajr, lallai ƙira'ar da ake yi, karanta alqur'ani da ake yi lokacin alfujir, kana mashhuda, mala'iku suna zuwa su shaida wannan karatun. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, kuma a wani yanki na dare ka dage da ibada a cikin sa, nafilatan laka, dan ƙara samun daraja a gare ka. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, kana mai kwaɗayi da sarai cewa Ubangijinka ya tashe ka ainin gobe alkiyama a matsayin shayabo a wajen al'umma. Sallallahu alaihi wasallam. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin, kuma ka ce kana mai roƙon Allah, ya Ubangiji adkhilni mudkhala sidqin, ka shigar da ni wurin shiga na gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidqin, kuma ka fitar da ni wurin fita na gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, kuma ka sanya min hujja daga wajenka wacce za ta zamanto ita ce nasarata, ita ce mai taimakona. Wa qul ja'al haqq, kuma ka ce gaskiya ta zo, wa zahaqal batil, ƙarya ta watsi. Innal batila, dama ita ƙarya da maƙaryata, kana zahuqa, sun kasance watsatsu ne. A nan wajen tarbiyyar da Allah subhanahu wata'ala yake bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce ta komawa zuwa ga Allah. A duk lokacin da aka hakaito mana ga wani yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinci kansa na cikin kuncin mabiya, to a gaba sai Ubangiji ta'ala ya gaya mana hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai biya samu sauƙi, shine komawa zuwa ga Allah. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. A lokacin manzala yana cikin tsananin fushi, yana cikin tsananin damuwa, aka ce qumil layla illa qalila. To haka a nan ma da Allah ta'ala yake gaya mana bakin cikin Qurayshawa ya so ya tunzura Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fice daga Makka. To sai Allah ya gaya mana ga hanyoyin da ya dora Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akai ya riƙe zuciyarsa, shine tsaida sallar farilla aini da kuma nafilar dare. Shine Allah ta'ala yake cewa aqimis salata liduluki shams, ka tsaida sallah a lokacin da rana ta yi zawali. Lokacin da rana ta yi zawali daga sama shine lokacin sallar azhar da lokacin sallar la'asar, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi kenan, shine duluki shams, wato lokacin sallar azhar da lokacin sallar la'asar. Ila ghasaqil layl, har zuwa lokacin da dare zai duhu, shine lokacin sallar magariba da lokacin sallar isha.
Ishara ce da take nuna maka cewar ashe yana daga cikin abin da yake yaye wa ɗan adam damuwa a duniya shine tsaye da sallah. Duk mutumin da kaga yana shan wahala a rayuwar nan, ya kasa samun nutsuwa a rayuwar nan, to ka binciki imaninsa, ka binciki alaƙarsa da sallah. Amma in dai kana tsaye da sallah, to ba wata damuwa da za ta dame ka a duniya. Za ka iya tsincan ka cikin jarrabawa kala-kala nan wajen da can wajen, amma sai ga jarraba ba ta firgita ka ba. Amma ka ga mutum Allah ya jarrabe shi da jarraba, ya firgice, ya kasa bacci, ya kasa ci, ya kasa sha. Kana ganin sa zalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim, kai ka san wannan akwai sakaci tsakaninsa da ibada. Amma mumini zaka same shi ko da yaushe cikin jin daɗi yake. Shi sa manzo Allah yake cewa al'amarin mumini akwai ban mamaki. In asabatuhu darra'a sabara fadhalika khairullah, wa in asabatuhu sarra'a shakara fadhalika khairullah. Allah baya tara wa dan adam wannan khasa'il din sai mumini. In yana cikin halin damuwa da talauci da bakin cikin rayuwa, sai ka gan shi yayi haƙuri, wannan haƙurin sai zame masa alkhairi. In yana cikin halin walwala da jin daɗi, sai gode wa Allah, wannan sai zame masa alkhairi. Allah manzala ya ce babu wanda Allah yake wannan sai mumini. Shi sa hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, manzala sallallahu alaihi wasallama, Huzaifa yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza habzabahu amrun qama ila salah. Tun lokacin da wani abu ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tashi ya tunkari sallah. Ita ce magani din, as-salatu nur. A cikin sallah Allah yake sa dan adam kowane irin haske. Shi yasa a nan da Allah ya ce wa in kanu la yastafizunaka min al-ard, yana ba da labarin damuwar da yake ciki, sai Allah ya ba da maganin damuwar, adda'u wad-dawa, cuta da magani. In kana so ka fita daga cikin wannan damuwa din, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Tsaye da sallar azhar, tsaye da sallar la'asar, tsaye da sallar magariba, tsaye da sallar isha. Sai Allah ya yi maka damuwa. Kai ba damuwa ba, duk mutumin da yake tsaye da sallah ko zunubi baya zama a jikinsa. Saboda faɗin Ubangiji ta'ala, innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra liz-zakiri. Wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ma'aikin Allah, na zo ka tsayar min da haddin Allah. Aka ce me kai? Ce wallahi na samu wata mata ban aure ta ba, amma na aikata komai da ita ghaira anni la ujami'uha. Saduwa ne kaɗai ban yi da ita ba, amma duk abin da ɗan adam yake yi ya ji daɗi a jikin mace na yi. Yanzu na tsinci kaina cikin halin nadama, na zo a tsayar min da haddin Allah. Manzo Allah ya masa shiru, bai ce masa komai ba. Har aka kira sallah, aka yi sallar azhar, aka idar, ya ƙara da wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ni ne mutumin na. Ya ce me kai? Ce ga abin da ne, ga abin da ne. Manzo Allah ya ce, ba da kai muka yi sallar azhar ba? Ya ce da ni aka. Ya ce ka tafi, innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at. Sallar azhar din ta yafe maka wancan aikin da kai. Bai juya ya tafi ba, ya ce ya Rasulullah, wannan bonus din na ni kadai ne ko har da ragowar al'umma? Ya ce balnin nasi kafa, kowa yana ciki. A shikenan mutumin da yake tsayi da sallah, zunubi ma baya tsayuwa a jikinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da qur'anul fajr a dan wajen shine salatul fajr, wato da kuma sallar al-fajr, ita ce sallar asubahi. Kaga an ambaci lokacin sallar azhar da la'asar, magariba da isha, kuma an ambaci sallar asubahi. Inna qur'anal fajr kana mashhuda. Lallai sallar asubahi mala'iku suna zuwa wajen. Duk lokacin da za a tsaye da sallar asubahi, Allah yana aiko mala'iku su zo su shaida suwaye suka yi sallar asubahi. Amma wani saboda shiririta yana can yana bacci. Ai sallar asubahi din yana can yana bacci, babu abin da ya dame shi. Yace shi haye ni wallahi ba na tashi sallar asuba. Mala'iku sun zo sun yi rijista, kai baka tashi ba. Allah ta'ala ka kare mu. A gaba Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. A cikin yanki na dare kuma fatahajjad bihi, ka dage da ibada a cikinsa, nafilatan laka, domin samun matsayi a gare ka. Wasu daga cikin malamai suka fassara kalmar nafila a nan wadanda ce shine fardul lak. Wato wannan aya sai ta nuna sallar dare ga ragowar mummunai sunna ce mu'akkada, amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan wajibi ce. Tunda Allah ya ce nafilatan lak, ai fardul lak, farilla ce, wajibatul lak, wajiba ce a gare ka. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, Nafila ɗin abin da yake nufi shine ɗaukakar matsayi da daraja. Wannan kuma sai zamanto ayar ta game kowa, duk wanda yake so ya samu matsayi a duniya, ya samu matsayi a lahira, to ya tsaye da sallah cikin dare, ya tsaye da ibada cikin dare, ya tashi karanta alqur'ani cikin dare, ya tashi ya istighfari, ya tasbihi, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin dare. Kai ba ma nasi ba, karin maganar Bahaushe ma abin da ya ce yaro ba ta hankalin dare kai suna. Ashe ana samun ɗaukaka ne, ana samun mutunci ne a cikin al'umma in an bi dare. Man yuridul ula falyaqimul layali. Duk wanda yake so ya samu ɗaukaka ta duniya da lahira to ya tsaya wa dare. Lokacin da mutane suke bacci, kai kuma kana kai kukanka zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shi sa zaka ga wanda yake tashi ya kai kukansa da Allah cikin dare, nan da nan bukatunsa yake biya. Amma yana daga cikin alamar mutumin da baya tashi cikin dare shine kaga mutum ya fi kai wa mutane kukansa. Duk wanda ya fiye kai wa al'umma kukan halin da yake ciki, to alama ne baya iya kai wa ubangijinsa mai girma ɗauka, kuma bai kama hanya mai bullewa ba. Hanya kaɗai mai bullewa shine ka tashi cikin dare ka kai wa Allah bukatunka. Amma ka zo cikin sai ka yi awa ɗaya kana faɗan matsalar ka, zai ɓata rai ya ce ka je zan duba, ko ka je zan yi tunani, ko yayi maka ya bi ka da gori. Galibin masu yin kenan. Shi yasa zaka ga Alqur'ani ya cika da gargaɗin masu alkhairi akan kasi gori, saboda an san ɗabi'ar ɗan adam shi. In shi bai goranta maka ba, matarsa sai ta goranta maka, ƴaƴansa su goranta maka, ba yanda za ka yi, na jikinsa su goranta maka, ƴan uwansa su goranta maka, saboda ɗabi'ar wanda yake da kuɗi, duk sanda ƴan uwansa ko matansa ko ƴaƴansa suka ga wani ya raɓe su, to kawai shi wannan abokin gabansu ne ya zo zai cinye musu kuɗinsu. Ko matarka ce in ta rena gidan da ka fito, ko tana ganin gidansu yafi gidanku jami'a, yafi gidanku maiƙo, wallahi sai ta ci maka mutunci. To ka tashi ka gaya Allah buƙatarka in kana so ka samu matsayi. Akwai hadisai da dama da suke magana akan falalar qiyamul layl. Daga cikin waɗannan hadisai din, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce babu wani bawa da zai tashi cikin dare ya bauta wa Ubangiji mai girma ɗaukaka face sai Allah ya fitar da wani haske a jikinsa. Hasken zai tsaho har izuwa sama, mala'ikun Allah suna ganin wannan hasken a tare da kai. Ranar da baka tashi ba, sai su ga wannan hasken bai fito ta ɗakinka ba, bai fito ta inda kake ba. Sai su fara bincika, yau me yasa wani bai tashi sallar dare ba? Sai a ce ai ba shi da lafiya ne. Kana kwance kana jinya, mala'iku suna roƙa maka lafiya wajen Allah. A ce ai yau damuwa ce ta masa yawa, ya kasa tashi saboda damuwa, tunda yau an samu uzuri, sai su neman maka yayewa a wajen Allah. A ce a'a, wani zunubi ne tsakaninsa da ubangijinsa mai girma ɗaukaka, zunubin ya ɗuƙurƙushi jikinsa har ma ya kasa tashi. To sai mala'iku su wakilce ka su roƙar maka gafara a wajen Allah. Suna gefen al'arshi suna roƙar maka gafara a wajen Allah. Suna rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak. Allah, rahamarka da iliminka ya game kowa ga kowa. Allah, gafarta ma waɗanda suka tuba zuwa gare ka kuma suka bi tafarkinka. Haka za su roƙa maka gafarar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shine ma'anar fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kana mai sa rai ya ma'aikin Allah, kana mai kwaɗayin cewa Ubangijinka mai girma ɗaukaka zai tashe ka a wani matsayi wanda yake abin yabo. Wato wannan ishara ce zuwa ga matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zai tashi da shi a yinin gobe alkiyama. Shi yasa galibi daga cikin malaman tafsiri suka fassara faɗin Ubangiji ta'ala a nan wajen maqaman mahmuda da cewa hiya shafa'a. Wato matsayi shayabo da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai tashi da shi a yinin gobe alkiyama shine ceton da zai wa al'umma. Hadisai da dama sun zo da magana akan ceton Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikinsu akwai hadisun Anas ɗan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babban khadimin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, khadimun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai ko ubanka baka samu shaidar kawa hidima ba. Khadimun Nabi. Anas ya rawaitan mana ranar alkiyama Allah zai tashi mutane. Ranar nan da kake gani ta kai digiri nawa tsakaninta da kai a sama.
Ta kai mita nawa tsakanin ta kai a sama, to haka Ubangiji mai girma ɗaukaka zai sassauto da ita ƙasanka. Gumi yana tafarfasa mutane har sai ya shanye su. Al'umma ta shiga cikin kunci da tashin hankali. Lokacin ne sai Allah ya sa wa wasu muminai tunani, sai ce, me yasa ba za mu nemi ceto ba? Farkon wanda za su fara zuwa man taimako a wajensa shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Su ce, kai ne Abul Bashar, khalaqaka Allahu biyadihi wa asjada laka mala'ikatahu, kai ne uban dukkanin halitta. Allah ya halicce ka da hannunsa, ya sanya mala'iku sun maka sujjada, ya zaunar da kai a aljannarsa. Mun zo ka cece mu. Sai ce, ina ni ina tunkarar Allah, ina da wani tabo guda ɗaya, Allah ya hana ni cin ganyen bishiya aljanna na ci, wallahi ba zan iya tunkarar Allah da wannan laifin ba. Ku kalli annabawan Allah yadda suke jin tsoron Allah. Tabo ɗaya annabi Adam yake da shi, amma yana jin kunyar ya je nema alfarma a wajen Allah. Sai ce ku tafi wajen Annabi Nuhu. Su zo wajen Annabi Nuhu. Ce kai ne farkon wanda Allah ya aiko a cikin annabawa, ka tsaye da tauhidi, ka tabbatar da addini. Kai ne Abul Bashar Thani, uban halitta na biyu. Ga mu mun zo a neman mana alfarma wajen Allah, a yi ceto, a yi hisabi, dan wuta ya san matsayinsa, dan aljanna ya san makomarsa. Annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, ba zan iya ba. Kada ku manta ina da wani tabo ɗaya a wajen Allah, shine na roƙar wa ɗana gafara. Ba bisa ga sani ba, alhalin ɗan na kafiri ne, ni ba zan iya zuwa in tunkari Allah da wannan alfarmar ba. Ina ganin ku je wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shine Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. A zo wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya ce ina jin kunyar Ubangiji na, ni da aka ce min Saratu matarka ce, nace ‘yar uwata ce, in je in roki Allah. Ni da na karya gumaka aka ce wane ne, nace ba ni ba ne ba, babban su ne, fas'al kabiruhum hadha in kanu yantiqun, ni in je wa Allah? To kai inda wani a cikin mu za a tura neman ceto, gwaramar da take kan wani. Ya ce ba zai iya ba. Jagwal ɗin da yake kan wani aka ce shi zai je neman taimako, ai ba zai kirgu ba. Ya ce ba zan iya ba. Ce abin da za a yi, ku tafi wajen Annabi Musa, shine Kalimullah, wa kallama Allah Musa taklima, ga wanda suka zance da Allah. A zo wajen Annabi Musa ya ce a'a, ni fa na wata ban ina ganin yafi na kowa, domin na kashe rai. Allah ya yafe min, amma dai ina jin kunya in je in ce a in je neman taimako Allah ta'ala ya ce a Annabi Musa kai ne wanda ka kashe ran nan? Ce kai ba zan iya ba. Wannan aikin sai dai ku je wajen Annabi Isa, shine Allah ya halicce shi, ya sanya shi ya zamanto kalmarsa, ya sanya shi ya zamanto ruhun minhu. Ce ku je wajensa. A zo wajen Annabi Isa ya ce a'a jama'a, ni da banu Isra'ila suka shafa min kashin kaji suka ringa bauta min, in je wajensa ya ce hal anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, in aka yi min wannan tuhumar ya zan iya yi da kaina? Ce ai duk duniya babu wanda ba shi da tabo in ba Annabi Muhammad ba. Kowa yana da ɗan baki a jikinsa, manzon Allah shine tsarkakakke, shi kadai ne wanda ba shi da tabo. Yace duk Annabi Isa ya ce musu duk annabawan nan da kuke gani babu wanda Allah ya bashi garantin da ya ba manzon Allah, shi kadai ne Allah ya masa buɗi, babban buɗi, kuma ya ce ya ɗauke masa komai. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Hadha al-habib alladhi fi madhihi sharafi وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، غر عليه بالنبوة خاتم، وشق الإله اسمه باسمه إذا قيل في الخمس المؤذن أشهد، وشق له وضم الإله اسمه باسمه إذا قيل في الخمس المؤذن أشهد.
Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazil arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Ce ku je wajensa, shine tsarkakakken da bashi da tabo. Yau kuma shine ƴaƴan tasha suke danganta shi da tabo. Ai irin waɗannan mutanen, wallahi wallahi Audu Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, in ka bashi gadin tasha ka cuci wannan tashar. Duk tashar da aka ce shi zai zama shugaban wannan tashar, wallahi an cuci tashar. Ba wai aka ce shine malamin da zai karantar da addini ba. Manzala ya ce ana laha, ana laha, kun zo bakin maganin, in dai ceto ne ni ne mai shi. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya je ya faɗi ya sujjada a gaba ga al'arshin Allah, ya ce in wa Allah wani kirari da yabo wanda a lokacin Allah ya sanar da ni shi. Wato masoyi ne yake jinjina wa abin sansa, bawa ne yake girmama ubangijinsa. In ya girmama Allah, ya yaba Allah, Ubangiji ta'ala ya ce ya Muhammad irfa ra'sak, ya kai sha yabo, daga kanka, yau ba ranar ibada bace ba. Sal tu'ta, ku kalli wani garanti, sal tu'ta, roki a baka, washfa'tu shaffa, nemi ceto mu baka. Zala ya ce ina neman ceto, sai a ce cetar su. Manzala sai je danko wasu tawaga ta al'umma, cece su sai aljanna. Ya ƙara zabtarowa a karo na biyu sai aljanna, ya ƙara zabtarowa a karo na uku, ya ƙara zabtarowa a karo na huɗu, a karo na biyar idan ya zo sai ya ga babu wani wanda ya rage da ya cancanta ya shiga aljanna. Duk ‘yan aljanna manzo Allah ya cece su a cikin kowace al'umma. To daga nan ne sai manzo Allah ya ce ina nema a ƙara bani ceto. Ya ce duk ‘yan aljanna sun ƙare. Manzo Allah ya ce a wuta ma ba za a rasa ‘yan aljanna ba. Sai a ɗauke masa zafin wuta ɗin, manzo Allah ya shiga har wutar, duk wanda yake da kwatankwacin ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa manzo Allah zai fito da shi ya kai shi aljanna. Kalmar la ilaha illallah kadai ake buƙata ka je da ita lahira, shine maqaman mahmudan din. Tun da suna gaya mun lokaci yayi, ku yi haƙuri, in ana magana akan masoyi ba a tuna lokaci. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman a cikin wannan lokaci da muka ratso, dole sai mun ƙara karantar da al'umma mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun karantar da su falalar sahabbansa da suka yi rawaito mana wannan falalar akan. Muna roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya ya ba mu ikon binta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadigan mu akan aikata abin da ya so ya yarda da shi. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.